Kuma wanda sai waɗanda Allah ya kiyaye ba su iya faɗawa cikinsa. Arriya'u kalimatun arabiyyatun laha iddatu min al-ma'ani. Amma babban ma'anar kalmar riya shine yin abu don a gani, daga ko cikin aƙida, ko cikin ibada, ko cikin mu'amala, ko cikin kowace irin mu'amala, mutum ya yi wani abu don ɗaya al'umma su gani, a ta faɗi, a ta yabo, a ta girgiza shi. Wannan shi ake kira riya. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan gargaɗi ga al'ummar musulmi mu guji wannan ɗabi'a ta riya. Allah ta'ala ka tsallakar da mu daga wannan mummunan laifi. Ya ku yan uwa al'ummar musulmi, lalle ne mu sani, bayan godiya da girmamawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da iyalansa da sahabbansa da ɗaukacin duk waɗanda suka bi tafarkinsu da imani da riƙo da sunna da riƙo da Alƙur'ani da ikhlasi har zuwa ranar alkiyama. Saboda haka, ya ku al'ummar musulmi, lalle ne mu sani yin imani ba da gaskiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, da kiran jama'a zuwa ga bauta ma Allah da imanin ƙwarai zuwa gare shi, da yi ma juna nasiha, da taimakon juna akan aikin alkhairi da aikin tsoron Allah, da yi wa juna wasiya da gaskiya da haƙuri, da watsa alkhairi tsakanin al'umma ta musulmi, da yaƙar sharri da ma'abuta sharri, da yanke shi daga cikin al'umma ta jama'ar musulmi. Wannan yana daga cikin mafi bayyana ɗabi'u na musamman da Allah ya wadata wannan al'umma da su, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma da irin waɗannan ɗabi'u ne wannan al'umma ta tsere masauran al'ummomi gaba ɗai. Allah mai girma da buwaya yana cewa, ku wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kun kasance fiyayyen al'umma, zaɓaɓɓiyar al'umma, al'umma duk da tafi sauran al'ummomi a wurin Allah. An fitar da ku ne don mutane, kuna umarni da biyayya ga abin da shari'a ta ce a yi, kuna hani daga abin da baya da kyau wanda shari'a ta yi hani da gare shi, shi ne munkari. Sannan kuna yin imani da ba da gaskiya da amincewa da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba a yin kowace irin ibada sai don Allah. Allah ta'ala ya ce da ma'abuta littafan Allah, Yahudawa da Nasara, sun yi imani da Allah, sun yi komi don Allah, babu riya, wallahi da ya zan shi ne mafi alkhairi gare su. Cikinsu akwai mummunan bayi masu imani na ƙwarai, to amma mafi yawancinsu fasikai ne, duk sun fice daga yi ma Allah da'a da da'a ga manzanni da Allah ya aika zuwa gare su. Ya ku bayin Allah, lalle yana daga mafi sharrin abin da aka jarrabci zukata da shi rafkana daga yin komi don Allah, sai a waɗa ga wannan mummunan laifi na yin abu don a gani ko don a yaba ko don a yi ta kirari. Kuma mafi tsananin abin da an ka shafa ma zukata na musiba da shi a wannan lokaci namu shine bushewar zukata. Ga mutane na alwala, suna sallah, suna karatun Qur'ani, suna komi na addini, amma da ganin mu'amala su kasan zukatansu sun bushe daga tsoron Allah, daga yin komi da imanin ƙwarai zuwa ga Allah, da mutaba'a ga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka lalle irin waɗannan curutan nau'o'in cututtuka da ke cikin mutane a halin yanzu, akwai dalilai masu yawa wanda babban abin da yake haddasa waɗanda miyagun halaye a cikin al'ummar mu ta musulmi, abukawa al'ummar musulmi cikin ayyukan sabo Da ayyukan zunubai da manya-manyan kaba'irori, wanda daga ciki akwai kabiratu riya, babban laifi na yin aikin ibada ko wani aikin alheri don a gani ba don neman yarda Allah ba. Don haka dukkan wani bala'i da kowace irin fitina da kashe-kashen bayan Allah da garkuwa da bayan Allah da kowace irin musiba da kowace irin wahala da sauran matsaloli suna faruwa ne ga ɗaiɗaikun mutane da tarurruka al'umma da al'ummomi da ƙasashe da garuruwa da yankuna, saboda aikatawa zunubai da aikatawa ayyukan sabo da aikatawa manya-manyan kaba'irorin laifuka a cikin musulunci, wanda daga ciki akwai wannan kabira ta yin abu don a gani ba don Allah ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, duk wani abu na wata musiba da ya shahe ku, na wata musiba daga cikin musibu, to ku sani wa sanadin abin da hannuwan kuna aikata ne. Amma Allah yana rangwame, yana gawartawa, yana yahewa da yawa. Ashe duk abin da mun kaga ya same mu a ɗaiɗaikunmu ko a iyalanmu ko a gidajenmu ko a wuraren ayyukanmu ko a jihohinmu ko a ƙasashenmu ko a gidajenmu, anguwanninmu, ƙauyukanmu, biranenmu gaba ɗaya, sanadi abin da muke aikata ma Allah ne wanda ba kyau. Ubangiji ta'ala ya faɗa a wata aya, ya tabbatar da cewa lalle ne Allah bai canza wa mutane abin da ya ba su, abin da aka gare su na lafiya, kwanciyar hankali, arzuka, wadata, ni'ima, jin daɗi, zama lafiya da makamantansu. Allah bai canza su ya ƙwace su ga mutane ko ɗaiɗaiku ko jama'a ko garuruwa ko jihohi ko ƙasashe ko ma a duniya gaba ɗaya, sai sanda suka canza daga abin da a cikin zukatansu na imanin ƙwarai da Allah da tsoron Allah da bin littafin Allah da bin sunan manzon Allah da watsar da ikhlasi su bi jirgin riya da sauran zunubai iri-iri, manya da ƙanana. Ashe manyan dalilan da na sa muka sami kanmu cikin halin da muke ciki yau, na farko zunuban da muke ta aikata, manyan mu da ƙananan mu, malaman mu da ɗaliban ilimi, shugabanni da talakawa, maza da mata, attajirai da waɗanda ba su da komi, gaba ɗayan mu kowa da zunubin da yake yi ma Allah iri-iri, daban-daban, kala-kala. Sannan na biyu, mun canza yanayin aƙidodi na ƙwarai da yanayin imani na ƙwarai da ya ama yanayin ikhlasi da ɗa'an mu ga Allah da ƙur'anin Allah da ɗa'an mu ga manzon Allah da sunan manzon Allah da ɗa'an mu ga musulunci da shari'ar musulunci. Canza wadda muka yi to shine dalili na biyu na shigar mu halin da muke ciki. Allah mai girma da buwaya ya faɗi dalili na uku shine duk wanda ya ba da baya, ya kwandaye, ya bijire daga ambaton Allah, shine Alƙur'ani da dokokin Allah a musulunci bisa ga Alƙur'ani da sunna gaba ɗaya, to ko zai samu wata irin rayuwa mai kunci wadda take tattare da wahaloli kamar yadda muke a halin yanzu. Ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi, wallahi nassosa masu ɗimbin yawa sun bijiro a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bayanin gargaɗi da tsoratarwa daga wannan mummunan laifi na riya da haɗarin da ke gare shi a cikin taruwa ta al'ummar musulmi. Ubangiji ta'ala ya ba da labari da gargaɗi da tsoratarwa daga wannan laifi na riya, ya gabatar da kira zuwa ga bayi mummunai, ya ce: ya ku waɗanda na yi imani, mummunan bayi, kada ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa don gwada ma mutane, don nuna ma mutane, don talla ga mutane, amma ba ya da imanin ƙwarai da Allah, ba ya da ikhlasi, ba ya da imanin ƙwarai game da ranar alkiyama, bai amince da ita ba. Ubangiji ta'ala ce to abin da an misalin sa kamar misalin wani falalin katon dutse ne babba, sai za akwai turɗa, ƙasa, gari a kansa. Sai Allah da iko ne ya samar da ruwa masu ɗimbin yawa, sai wani mamakon ruwa mai ɗimbin yawa ya shahi dutsen nan ya mamaye shi.
Sai ya tahiyar da ƙasan nan da ke kan baladan dutsen nan gaba ɗaya ta bi ruwa, sai ya bar wannan dutsen fili fallau, babu komi a kansa. To haka nan mutane ba za su iya samun komi ba a kansa daga abin da sun ka aikata. Shine misalin masu yin ayyuka ba don Allah ba, don riya. Duk abin da kaga suna yi nan na ibadodi, na da'o'i, na alkhairai, na sadakoki, na kyautoci, na taimakekeniya, kowane ɓangare, in dai don riya ne, ranar lahira za su waye gari zero, babu komi na lada a wurin su tsakanin su da Allah. Shi kaga duk abin da zai sa ka waye gari gaban Allah ranar alkiyama ba ka da komi da za a auna ma ka shiga aljanna, ya tafi ga banza, to babu wani mummunan haɗari wanda ya fi wannan a cikin al'umma. Allah ka raba mu da wannan bala'i na riya. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba da labari cewa lalle ita wannan ɗabi'a ta riya tana daga cikin sifofin munafikan Allah. Allah ya faɗa ya ce lalle ne munafukai suna yaudarar Allah, alhali Allah yana saka musu da irin yaudarar su. Daga cikin alamomi na wannan ɗabi'a ta riyan munafukan Allah, idan suka tsayu zuwa sallah, sai su tsayu suna raggaye, suna masu rauni, suna masu kasala. Hasali ma sallar da suke yi suna nuna mu mutane ne a gani suna yi, amma in su kaɗai ne ba su tuna Allah, ba su zikirin Allah, ba su ambaton Allah, ba su girmama Allah, sai kaɗan. Daga cikin halayen masu riya, Allah ya ce za ka same su suna tahiya nan, suna komowa nan, su kwai can su komo nan, ba su da wurin zama a cikin al'umma. Yau suna can, gobe suna can, bara suna can, bana sun koma can. Ba su cikin mummunan ƙwarai, ba su imani, ba su cikin kafiran bayi waɗanda na kafirta. Suna kai komo tsakanin waɗancan da waɗancan da waɗannan da waɗannan. Allah ce duk wanda Allah ya karkatar da shi daga hanyarsa, ba za ka samu wanda zai shirya da shi zuwa ga tafarki ba. A wata aya Ubangiji ta'ala ya ce mun gabatar da duk abin da masu aiki ne sun ka aikata na kowane irin aiki, kuma mun sanya shi turɗa a sheƙewa. Kamar a rayuwar mu ta ƙauye, masussuki, ya an buge dawa, an buge gero ko abin da ya kama da haka, su shinkawa da mutane gaba da su, za a ga iyayen mu, kakannin mata suna shiƙa. Akwai wani ɗan abu da yake tashi mai ƙaiƙai wanda hadda yaji ga hanci. To shine mansur. Yadda wannan abu yake hita cikin abinci da soshiya da ƙaiƙai, ya bi iska ya tattare a cikin duniya, jama'a an san inda ya faɗa. To haka nan ibada mai ai mai ya taka ta yayi dan shiga ma tana da iska tana ta tattare da komai ga Allah. Allah ta'ala ya ce amma yan aljanna a wannan rana ta alkiyama suke da hiyayyen wurin zama na ƙwarai da za a ba su gidan aljanna, kuma suke da hiyayyen wurin magana da za a ba su yi magana gidan aljanna. Allah ka wadata mu da wannan, to sai mun guji riya. Allah ta'ala ka shiryar da mu, ka wadata mu da ikhlasi. Ya ku yan uwa musulmi, manzon Allah ya yi gargaɗi mai tsanani game da wannan mummunan laifi na riya da waɗanda suke aikata irin wannan laifi na riya a cikin kowane irin sha'ani, a cikin sha'anin ibadodi ne, ko a cikin sha'anin aƙidodi, ko a cikin sha'anin mu'amaloli, ko a cikin saye da sayarwa, ko a cikin hukunce-hukunce, ko a cikin ba da ilimi da karantarwa, ko a cikin sha'anoni na da shugabanci siyasa. Duk wanda ya san abin da yake ba Allah a manufa ce ba, don Allah ya kai ba, don riya, don wata a gani kawai, to zai waye gari ranar alkiyama cikin mutane uku da Allah zai fara hura wuta a kona su. Annabi rahama ya ba da labari cewa akwai waɗansu mutane guda uku, su ne farkon waɗanda za a kona wuta da su ranar alkiyama. Na farko shine mai ba da sadakoki, dukiyoyi ko ina raba yake. Na biyu makaranci, malami, akwai ilimi, akwai wa'azi, akwai huduba, akwai tafsiri, akwai fatawa, duk ya cika duniya da bayanai, karatu sai ranar dare kun karatu, amma in ba ya tara ba suna cikin murhun wuta gobe kiyama. Na uku mai ƙoƙari, mujahid, wanda ka jihadi da jiki ne da rai ne, ya kare addini, ya kare musulunci ta kowace huska.
Jihadu saifi, jihadu ta'alimi, jihadu a siyasi, duk jihadi, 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 in ya zan ba Allah a manuwa ba, don wata manuwar ya banza ta, to babu lada. Suna cikin waɗanda za a kona guda uku. Hadisi ya fito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, lalle ne farkon mutane da za a ba hukunci ranar alkiyama, mutum na farko shine wanda ya nemi Allah ya bashi mutuwar shahada. Sai Allah ya sa a zo da shi, Ubangiji ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa. Mutumin ya tabbatar da ni'imar nan, sai Allah ya tambaye shi, don me kai wannan aiki da wannan ni'ima da ni ba wani ne aiki kai da ita? Ya ce, ya Allah, na yi yaƙi don neman yardar ka har ni samu mutuwar shahada. Sai Allah ya ce, a ƙarya kake yi, ka dai ka yi wannan yaƙi don a yi yabo, a faɗa a ce kai gwarzo ne, to an faɗa a duniya an yaba ka. Sannan a yi umarni da shi a ɗauke shi sama, sai a nwani shi, a jicci shi a bayan ƙasa bisa ga fuskarsa, a ja shi giriri a jefa cikin wuta. Na biyu, mutum ne wanda ya nemi ilimi ta kowane ɓangare, ɗalibin ilimi, ya biɗo ilimi, ya samu ilimi, ya gane, ya karantu, sannan ya ilmanta, ya karanta, ya koya, yana ɗalibai barkatai, kuma ya karanta Alkur'ani. Sai a zo da shi, sai Allah ya sanar da shi wannan ni'imar tasa. Sai ya ce, ya Allah, na san kamin wannan ni'ima. Sai Allah ya ce, to wani ne aiki kai cikin wannan ni'ima da an ka baka? Sai ya ce, ya Allah, na nemi ilimi, na ilmantar, na karanci Alkur'ani don neman yardarka. Sai Allah ya ce, ƙarya kake yi, kai dai ka nemi ilimi ne don a faɗa a yi ma kirari, a ce kai malami ne, kai wani ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Ka karanci Alkur'ani, littafin Allah, don a faɗa a ce kai makaranci ne, kai mahir ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Kuma an faɗa, duniya ta yaba ka, ka samu girma ga bakunan mutane. Sai Allah ta'ala ya ba da umarni, sai a jawo shi giriri, sai a bani shi akan huskarsa, a ja shi haka nan har a jefa shi cikin wuta. Mutum na uku shine wanda Allah ya wasa'a masa, ya lema masa nau'o'in arzuka, kowane ɓangare Allah ya bashi. Allah ya bashi dangogin dukiya gaba ɗai. Sai a zo da shi, sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya bashi. Sai ce, ya Allah, na san da wannan ni'ima ka bani ita. Sai Allah ya ce da shi, to wani irin aiki ka yi cikin wannan ni'ima? Sai ya ce, ya Ubangiji, ban bar wata hanya ba wadda kake so a ciyar da dukiya a cikinta ba, wace na yi ta ciyarwa, na yi ta bayarwa, na yi ta sakawa. Sai Allah ta'ala ya ce, ƙarya kake yi, kai dai ka aikata wannan aiki don a yi ta kirari, a faɗa ma kai mai kyauta ne, kai mai taimako ne, kai mai jinƙai ne, kai mai alheri ne, an yi ta waɗi cikin duniya, ko ina an tallata ka. Amma dai abin da kai ba don Allah kai ba, don haka abin da kawai ƙarya ne. Sai a yi umarni da shi, sai a jawo shi, sai a ɗauke shi sama, sai a faɗi shi akan ƙasa daidai wajen huskarsa, sannan a ja shi giri har a kaɗa shi cikin wuta. Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ashe wannan hadisi yana nuna mana manyan mutanen duniya murhu ne guda uku. Mutane waɗanda adda daraja na farko su ne wanda yake Allah ya hore mashi mutuwar shahada da ƙoƙari wurin addini, ana maiwa ta ɗan aljanna ne, ashe da ya bai da komi a wajen Allah. Da wanda yake shi ko malami. Don haka akwai lura yanzu in kan lura da malamai sun kamar da riya, duk duniya yanzu ba masu riya ba kamar malamai. Yanzu ka diba duk da umra, mutum ya ce umra, ga shi ga raula, yana wai yana karatu Qur'ani, ana ya doshi ga mana raula, mun shigo, saƙon ku ya iso. To aka wada maka ce raula, ina ruwan al'umma musulmi da ka ce raula? Ko sai mutum yana dawabi, yana jawabi, yana addu'a, ana ɗauka ta, yana guda, ya ce ga ni nan na kai saƙon, wai ya kai saƙon. In ya nan ko ina duk wata ibada wai yanzu musulmi bai iya yi don Allah zalla, sai an gwada ma duniya yayi. Malami ya kasa yin abu don Allah, bale jahili. Sannan duk wata ƴar kyauta za a baka, sai a yada kawai na'ura ta haidari tas tas tas, sai a ce duk arziki an kwashi an miƙa. Duk duniya kuwa sai ya gani an yi.
Allahu Akbar.
Wanda abin da musulunci ke so, annabi ya karantar da mu sadaka mai daraja, mai inganci, wanda dama ta baya hannu bata sani ba, dama hagu bata sani.
Shi yasa duk sadakokin manzon Allah baya bari wani ya gani. Amma mu yanzu komi namu na riya ne. Wa'azi riya, sallah riya, limanci riya, fatawa riya, karantarwa riya, komi namu ya koma riya sai wanda Allah ya tsaye. Karatu na Alkur'ani mutum bai ƙara sai ya ga taron jama'a. Shi ƙara da kunya yana fitan gadi ya ya ya. To kai lebe kwance ina ruwanmu? Wa da Qur'ani? Don wa haka karanta? To dan ya fitan gadi wurin karatun Qur'ani? Haka ne yanzu walima, walima ba a walima don Allah sai don riya. Aure ma yanzu ya zan komi riya, haihuwa komi riya, sutura ma riya. Sai ka ga wani ya hito zai ka ce ni ma sai na irin wanda ka tai ko da ƙarami ka ci bashi ɗinki, bashi yadi, sannan wanki yadi ka bashi, ka shigo jama'a kana ta gari, amma duk bashi ya harka don ɗai ka iya. Kuma wannan bala'i ne riya ya shiga kowane lungu na al'umma. Mai yawancin malamai yanzu duk riya ta kashe su. Mai yawan mawadata riya ta kashe su. Mai yawan shugabanni riya ta kashe su. Mai yawan maza riya ta kashe su. Mai yawan mata riya ta kashe su. Riya birni, riya ƙauye, riya masallaci, riya kasuwa, riya asibiti, riya kan hanya, riya cikin gari, riya ƙauye, ko ina mallan. Allah ya nuna masu riya yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan. Suna ta gwada mutane abin da suke yi, amma in suna daga su sai Allah, ba su ambaton Allah, ba su tuna Allah sai kaɗan. Sannan manzon Allah ya gargaɗe mu da cewa yana muna kashedi daga riya, daga shirka ƙarama. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, menene shirka ƙarama? Manzon Allah ya ce, a riya, yin abu don Allah. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu tuban mu Allah, mu nemi gafarar Allah, mu bar yin abubuwa don riya, don a gani, a tallata, a faɗi, a yaba. Komi namu mu yi shi don Allah. Ikhlasi shine kishiyar riya. Allah ya yi magana wurare da yawa cikin Alƙur'ani cewa lalle ne musulmi mummune dole mu sifatu da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika dinul qayyima. Ba yi magana sallar ka ba da azumin ka da ibada ka ba, sai da an kai magana ka zama ikhlasi.
Allahu Akbar.
Don haka wanda bai da ikhlasi ya ma ɗauka shi ya gama jami'a bai ci jaraba. Saboda haka kowa ya gyara tare ne da Allah. Gaba ɗayan mu mu zama masu ikhlasi, mu guji wannan ɗabi'a ta riya. Allah ta'ala ya wadata mu da ikhlasi. Jawabi na ƙarshe, na yi kira ga al'ummar musulmi, shugabannin musulmi a ko'ina, su yi ƙoƙarin tsayar ma musulmi shari'a musulunci, su yaƙi dukkan nau'o'a na zalunci, su kwaɗaitar da al'umma akan tsaye da adalci. Wannan shi zai taimake mu ga mu samu zama lahiya da kwanciyar hankali, garuruwanmu su samu aminci, zukatanmu su tsarkaka, mu nisanci faɗawa cikin baƙaƙen ciki, sai kyautatawa ta shahe mu, ta shahi matanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu da ma al'umma ta musulmi da talakawa gaba ɗaya. Sannan dangane da irin rigingimu da sukan taso na addini tsakanin masu addinai a Najeriya, in abu ya taso sai a yi ta samun jidalai da rigingimu barkatai, da waɗanda na dace su yi magana da waɗanda ba su dace ba, duk kowa ya buɗe kafa a social media ya saki bindiga ta. Ina amfani da wannan dama in kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya a yi ƙoƙari a samar da wata majalisa ta masana addini musulmi da masana addini kiristoci, ya zama na da'iman wa abadan gwamnatin tarayya tana shawartawa da su, su ba gwamnati shawara, gwamnati ta ba su saƙo. Wannan zai sa a rage irin waɗanga jidalai tsakanin masu addinai a cikin wannan ƙasa. Sannan wannan abu ya wuce ke zuwa ga jihohi, kowace jiha yanzu tana da irin wannan majalisa. Sannan a wuce zuwa ƙananan hukumomi, sannan duk majalisun ga yanzu a ɗebo wakilan tsaro, membobi ne a ciki, domin a haɗa kai da rigima ta taso nan da nan a dakushe ta.
Ba sai abu ya yi nisa an wahala ba sannan a yi ta tara-tara, ba kyau ba daɗi. Da wannan, da izinin Allah, in an kai haka, in Allah ya so, rigingimu za a samu sauƙin su a cikin addini. Allah ta'ala ka ba mu zama lahiya a cikin wannan jiha ta Zamfara. Allah ta'ala ka ba mu zama lahiya a wannan yanki namu na arewa. Allah ta'ala ka ba mu zama lahiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka ɗauke muna bala'o'i na kashe-kashe da bala'o'i na garkuwa da mutane da bala'o'in yunwa da talauci. Zaɓuɓɓuka da attafe, ya Allah mun dogara gare ka, ya Allah mun kai kuka gare ka. Allah ka ba da nasara a yi zaɓuɓɓuka cikin aminci da kwanciyar hankali a Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, muna addu'a zuwa gare ka, Allah ka wadata mu da shugabanni na gari. Allah ka hana zubar jinin al'umma duk lokacin da za a yi harkokin zaɓe da sauran abubuwa a Najeriya. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka wadata su da adalci, ka wadata su da riƙon amana, ka wadata su da yin gaskiya, ka wadata su da cika alƙawari. Ya Allah ka ba mu iko yi musu biyayya da yi musu da'a da ba su shawarwari na gaskiya. Allah ka haɗa kanmu gaba ɗaya ga biyar Alƙur'ani da sunan manzon Allah, ka wadata mu da husnul khatima. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Ku yi ma annabi salati kamar yadda Allah ya umurni: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Wa qumu ila salat.